Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Litinin 28 ga watan Zulqa'ida, hijira Annabi Rahama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 26 ga watan Mayun shekara ta 2025 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya, dai yadda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya yarda mu nisance ta. Ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura cikin ƙasar mu ta Nijar da ke ci gaba da fuskantar ƙiƙiƙaƙa tun daga ranar 26 ga watan Yulin shekara 2023 da ta gabata, wanda a sanadiyar shi Cani da shi da kumbaganin shi da kuma wasu mayagurbin 'yan siyasa da suka haɗa kai tare da su, dalilin su kenan na ci gaba da yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, gami da mai ɗakin shi, da minista Hamma Adamu Sule, Musa Cangar magatakarda na ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens, Alasan Intanikar, da sauran 'yan gwagwarmaya nan da can a sassa daban-daban na cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Masu hikima suka ce ranar wanka babu ɓoyen cibiya. Yau watanni 22 cip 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 da Cani ya yi garkuwa da ƙasarmu, ya kalar da tsari da martaba irin na aikin soji, tattalin arzikin ƙasarmu duk ya rugushe, ya salwanta tsarin zamantakewar jama'a. Yau menene ake gani yana kwaruwa yana ƙarawa? Ba wan ba ƙanan karatun ɗan kama. Mawuyacin abu ne safiya ta waye, rana ta faɗi, ba mu ji wani abin asha ya faru cikin wannan albarkatacciyar ƙasar tamu ta jamhuriyar Nijar. Tunda ko a jiya wasu jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka sun taka wani abun kwashewa wanda ya tarwatsar da motarsu, mutane bakwai da ke da kwai a cikinta, waɗanda suke larwai ta hanyar kula da bututun fitar da ɗanyen mai da ake kira da suna Fafalai wajejen Tanda cikin gundumar Gaya a cikin jihar Dosso. Babu ɗaya daga cikinsu wanda ya tsira da rayuwar. Gar amince cewa ko a shekaran jiya can da ta gabata makamancin wannan karan aiki ya kwari dai wajejen Tandan, inda nan ma motar jami'an tsaro FDS mu ta taka min abin da ya sanadiyar sarwantar rayuwar mutane shidda. Sai kuma gashi kwatsam wanga mummunan al'amari ya faru cikin jihar ta gundumar Tiliya a wani yanki da ake kira da suna Ekenewa, inda 'yan ta'adda na ƙungiyar État Islamique suka kwarma wani barikin sojoji da ya kumshi jami'an tsaro FDS na FAN da kuma Garde Nationale, abin da ya sanadiyar tsundumar ƙasa cikin juyayi, saboda mun yi asarar rayuwar jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da yawansu ya haura 49. Majiyoyi na kusa da abin suna kwaɗi da babban murya, suna ƙara tabbatarwa cewa kai sai dai abin da aka ga dama aka kwaɗi dangane da adadin mutanen da suka rasa rayuwarsu sakamakon wannan mummunan hari a cikin wannan barikin sojojin. Kaka al'amuran suka kasance? Kwanaki 10 kakin faruwar abin, majiyoyi na kusa da tsaro sun tabbatar da cewa 'yan ta'addar sun yi aike zuwa ga jami'an tsaro FDS kinmu da ke rayuwa a wannan yanki ta hanyar yi masa barazanar cewa su tattara irin ya nasu ya nasu su bar wurin. Abin da ba shi yiwa, mutum da gidanka wani ya ƙetaro katanga ya ce ka huce ka bar mai wurin. Jami'an tsaro FDS kinmu babu gudu babu ja da baya suka yi tsayin daka domin su kare iyauci da mutuncin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Sai dai inda aka samu akasi, ƙaƙa za a yi a samu irin waɗanga bayanan sirri sannan kuma a yi wasa da su? Kwanaki 5 kuma kakin faruwar al'amarin na Ikinewan, wasu bayanan sirri sun tabbatar da cewa a an fa ana gani da kuma jin samata 'yan ta'adda suna taruwa sannu a hankali a wannan yanki. To nan ma tambayar da ke buƙatar amsa, kaka aka yi ba a ɗauki mataki ba? Cewar majiyoyi na kusa da tsaro, an tura wata tawaga ta jami'an tsaro FDS da ya kamata ta je ta yi patrouille a wannan yanki. Sai dai a cewar wasu daga cikin su kansu jami'an tsaro FDS kin, an samu akasi, saboda shugaban tawagar da ya kamata ya jagoranci su sojojin ya ce motocinsu na da matsalar tayoyi, abin da ya sa aka ɗage ita wannan mission kin. To ana cikin wannan ƙiƙiƙaƙaƙin ne Wannan al'amari ya zo ya kwaru. To abin da ba sabon ba wanda ke gaban mamaki, an ce ga karan ga harin da 'yan ta'adda suka kawo a wannan yanki na Ikanewan ya sha bambam da saura, saboda sun soma amfani da abin da ake ce ma drone kamikaze, kamar irin 'yan ƙananan jiragen nan marasa matuƙa, sai su laƙa musu wasu abubuwa kamar bama-bamai, sai su turo su wurin da suke son su yi ɓanna, sai su tarwatsar da su. An ce da irin wannan dabara suka yi amfani suka yi mana babbar illa cikin wannan yanki na Ikinewan. Har ila yau majiyoyin na kusa da tsaro sun tabbatar da cewa an ƙara samun wani akasi, saboda ɓangaren Garde Nationale kin da suka tsinkayi isowar su waɗannan 'yan ta'adda, kakin a ce kwabo sun yi abin da ake ce ma ja da baya ba tsoro ba. To waɗanga sojoji na FAN, matsalar da aka ce ta samu, motocin da ke gare su galibinsu sun lalace. Kakin su yi abin nan da ake ce ma reply, su ɗan kikkimtsa, aikin gama ya riga ya gama. To abin baƙin ciki game da wannan abin da ya same mu shine ƙaƙa za a yi a ci cikin irin wanga yanayi da ƙasar mu ta tsinci kanta ciki, kuma har wasu gungun sojoji suka ce sun birkice gwamnatin demokaradiyya domin ita bata iya ba, su da asaye da kaki sun karɓi abin cikin hannunsu, har suka yi alkawarin cewa nan da wata 6 ta'addanci za ya zama sai tarihi cikin ƙasar mu ta Nijar. A ce sun yi sake irin haka ta kwaru, a ce motar soji wai tana da matsalar batir. Da yawa daga cikin waɗanda ke kusa da abin sun ce su ma motocin gardikin abin da ya tsirar da su, ɗaya daga cikin shugabanninsu ya hidda kuɗi jikka 50 ya so musu batir, ba don haka ba da su ma sai abin da Allah ya yi. Abin da bai taka kara ya karya ba, wanda za a sa kuɗi kaɗan na a yi maganin shi, yanzu ya zayo mana babban illar da mun yi asarar rayuwar mutanenmu. Allah ya rahamshe su, ya sa sun yi shahada, ya albarkaci abin da suka bari. General Salau Barmu, kai ga ne ba yau ba, saboda a gabanka yau da sahen nan aka yi zana'iza 30 daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu da aka kawo gawayensu, aka yi turbuɗa su a nan cikin barkin sojoji na BSR da ke cikin Tawa gari, kakin sauran gawawwakin da aka gano daga baya-bayan nan a ida tahowa da su a birnin Tawa. Kasancewar tun dama a jiya an yi turbuɗa wasu 11 da aka ce ba a iya tahowa da su saboda suna cikin wani mummunan hali. Wayewar safiyar yau an ce waɗanda suka ta yi ratissage sun gano gawawwakin wasu jami'an tsaro FDS cikin lalakama, makamancin abin da ya faru a Inates da Chinagodrar. To Cani, sai kaka miza ka faɗa ma 'yan ƙasa 'yan Nijar, kasancewar ba ka iyawa yau, balantana kuma gobe, ka walakanta ƙasa gami da al'ummarta, ka kalar da tsari da martaba irin na aikin soji. Kwance cikin ɗaki babu abin da ka iya yi, mutane suna yi ma Nijar cin mai shuyi a daidai lokacin da wannan karan aiki ya kwaru cikin ƙasarmu. A ce waye wasu mayya mayya gasum gasum suna gwadin tumbuna suna karawa, wai ana ga ɗauka hoto suna taya musu Nijar, su san ciwon ƙasa gami da al'ummarta. To General Salo Barmu, yau dai gabanka aka yi zana'iza a birnin Tawa. Saboda Allah Barmu, ka jiya a kogon ranka lokacin da ka dibi wasu daga cikin yaranka ko kuma abokanan aikinka da ake kira da suna farar dar, kuɗaɗen nan da wasu daga cikin ku ke ganin suna sacewa, inda an sa su hanyar da ta dace, ko da irin waɗanga abubuwa suna kwaruwa, to da al'amarin za zo mana da sauƙi. Abokanan hulɗarmu da kuka yi kururuwar cewa kun kore su ba ku buƙatar su, yau da a ce muna tare da su, to ya kasance ma 'yan ta'adda sun kawo hari, to in sun ɗibi na gashi, to mu ma jami'an tsaro FDS mu sai sun ɗibi na dahuwa. Ma saboda kore na hankalin al'umma, wai sai kuna gwado sojoji bisa a daidaita sahu, motan ga da ake kira da suna agwagwa da buje. Shin saboda Allah jama'a, waɗanda suka zo suka tunkari sojoji ɗauke da balande, dan Allah mami agwagwa da buje za ya ce musu? Janaral Salau Barmu, Salihu Modi, Janaral Muhammad Tumba, Mamman Sani Kiyau, in shi Cani bai san abin da ake kira da aikin soji, kun sani, kun shaida, kuma kun ɗan dako sanin mahimmancin coopération militaire da ke da kwai tsakaninmu da ƙasashe abokanan hulɗarmu.
Amma saboda tsabagen son zuci, kuna ji, kuna gani, kuna kuma saurare, aka sharara ma 'yan ƙasa ƙarya cewa wai ai Turawa su suka hana ruwa gudu cikin ƙasar mu ta Nijar, in ba korarsu aka yi ba ta'addanci ba ya ƙarewa. To yanzu gashi an ji kumya, babu Turawan, babu 'yan siyasa, kuke kiɗin ku, kuke rawarku. Yau hatta kai jami'an tsaro FDS da kansu ke gaba da bayanai dalla-dalla game da matsanancin halin rayuwar da suke nan suna fuskanta. Kun ga sun yi muku bori saboda matsala abinci. Da yawa daga cikinsu suna nan suna turjiya, suna karawa, sun ki zuwa ratissage saboda babu bayanan sirri. To lokaci yayi na 'yan ƙasa gaba ɗaya baki ɗayanmu, wanda bai gane ba ma ya gane. Waɗanga sojoji 16 angulu da kan shamuwa ba gyaran ƙasa ya kawo su ba. Kenan bai kamata ba a rungume hannuwa ana kallon su, ƙasanmu na rugujewa. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.